أعوذ بالله من الشيطان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu masu girma da ‘yan uwa mata masu albarka da karamci, muna ma juna fatan alkhairi a wannan yini na 25 na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Shekara ta hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina 1442. A wannan masallaci Masjidu Anas ibn Malik, babban sahabi na manzon Allah. A wannan rukunin anguwa ta Makera, a wannan gari na Rigasa, gari mai yawan jama'a, tarin musulmai ɗimbi masu yawa, a wannan ƙaramar hukuma mai girma, ƙaramar hukumar Igabi, a wannan jiha mai ɗimbin tarihi, jihar Kaduna, jihar da babban malamin musulunci na sunna ya fara sa iri da dashe har ya tsuro har aka ci gajiyar sunna, Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya masa rahma. Jihar Kaduna, a wannan ƙasa tamu mai albarka, ƙasar Najeriya. Allah muke roƙo ya sanya mana albarka. Muna karatu a cikin suratu Ahzab, a ci gaba da tafsiri na wannan sura kuma na wannan shekara.
A inda alarammomi suna ta karatuttuka. Wannan aya saboda tsawon bayani da kuma tsawonta da ɗimbin saƙon da ke ciki, yau kwanan mu biyu a cikinta. Yau ga mu ayini na nawa? Na uku. Faɗin Allah, innal muslimina wal muslimat. Ba za mu gaji da maimaita ta ba domin mu tashi daga kanta insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Wannan aya da ta fara da ambaton musulmai maza da musulmai mata, wanda faɗi ne na Ubangiji ta'ala bayan tambaya da matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ummu Salama take cewa me yasa sai a yi ta ambaton maza, su kaɗai ake kiransu, mu ba a ambaton mu? Allah sai ya share ma mata mai hawaye, ya ce kuma ina yi da ku. Sai ya ce innal muslimina me wal muslimat, sai aka ce musulmi maza, musulmi mata, sai mata suka samu kwanciyar mai hankali. Ubangiji ta'ala ya ci gaba da cewa wal khashi'ina wal khashi'at, na daga cikin wanda Allah ke yaba mawa masu kankantar da kai, masu tawadu'u maza, masu kankantar da kai da tawadu'u mata. Al-khushu' nan yana nufin ka kankantar da kai ga Allah wajen bauta, kada ka nuna masa ka isa, domin baka isan ba dama, shi yayi ka, ina wani isa gare ka? Baka isa ba dama, shi ya ɗauki nauyinka, ina wani isa gare ka? Numfashin da kake shaƙa shi ne ya sama ma, ruwan da kake sha da bai saukar ba, ba za ka sha ba. Abincin da kake ci da bai samar ba, ba za ka ci ba. Falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-arda shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم. Da bai saukar da ruwan ba, da ba za ka sha ruwan ba. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha wala in sa'altahum man nazzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha min ba'di mautiha la yaqulunna Allah. Da bai saukar da ruwan ba, da ba ku samu abin da me za ku sha ba. Ubangiji ta'ala yake cewa a wani wuri, afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun. Wani wuri ya ce afara'aytum ma tahruthun, ku kalli abin da kuke nomawa. A antum tazra'unahu, in kun zuba ku kike ce ma irin ƙwayan da kuka zuba ta fito, am nahnu zari'un. Allah ce ko mu ke sa ta ta fito. Law nasha'u laja'alnahu hutaman, in na ga dama sai in sa abin da zai fito ya zama karare, ya zama kara, ya zama karmami, abincin yawa gawa ga dabbobi. Ba za ku samu naku na amfanin ba, sai dai dabba ta samu nata.
Allah ya ce afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, shin kun ga ruwan da kuke sha? A antum anzaltumuhu min almuzni, ku kuka saukar da ruwan min almuzn ay min as-sahab, daga cikin me giragizai, am nahnu almunzilun, ko mu muka saukar? Allah ne ya saukar. Yace da na ga dama, law nasha'u ja'alnahu ujajan, ko da na sauko da ruwan na ga dama sai in sa shi ya gurɓace, ya zama ba zai shawu ba. Ga ruwan amma ba zai shawu ba, in ka zuba ya yayyanka ma baki, ya zama irin mai zartsin nan bai da daɗi. Allah ya ce sai in ga yanda za ku kai itacen da kuke sawa kuna dafa abinci. A fara'aitumun nar allati turun, kun ga wutan da kuke kunnawa a gidanku kuna dafa abinci, tuwo da shinkafa da kunu. A antum ansha'tum shajarataha, Allah ya ce ku ne kuka samar da bishiyan, ku kuka samar da itatuwan, am nahnu almunshi'un, ko mu ne? Jama'a, wa ya samar da itatuwan? Ashe dan adam bai da dagawa, bai ba dama ya iya nuna ma Allah shi wani ne, domin duk abin da yake amfana da shi yi masa akai, bai yi ko ɗaya ba. Bai samar da icen dafa abinci ba, bai samar da hatsin da yake ci ba, bai samar da ruwan da yake sha ba, kai numfashinsa ma bai iya samar da shi. Tufafinka na jikinka saman maka akai. Ya bani adama inna anzalna alaikum me libasan, ya ku yan adam mun saukan muku da tufafi yuwari sau'atikum, wanda za ku yi amfani da shi ku lulluɓa tsaraici, warisha hamma da tufafi irin na gashi. Allah ya ce duka wannan tufafi ne na rufe tsaraici, amma walibasu taqwa zalika khair. Yace kun san tufafin da yafi kowane tufafi? Ku tufatantu da tufafin tsoron Allah. Dan ka fi kowa riga, kin fi kowa kaya masu tsada, in zuciyanki babu tsoron Allah, ke ce asfala safilin, ke ce koma baya a cikin kowa. Allah ba ruwan shi da kallon riganki, ba ruwan shi da kallon irin suturanki, ba ruwan shi da kallon irin kamanninki, ina tsoron Allahnki. Dan adam ba zai iya ma Allah dagawa ba, dole ka kantar da kanka zuwa gawa Allah. Baka ga Annabi Zakariya ba, da ya gane ba zai haihu ba sai Allah ya so, sai ya ce wa Zakariya idna da rabba. Zakariya ya kirayi Allah ya ce rabbi la tadharni fardan, Allah kakka banni ni kadai in mutu, wa anta khairul warithin, kai ne mafificin masu gado. Allah ya ce mun gane me yake nema, fastajabna lahu, sai muka karɓi addu'arsa. Allah ya ce wa wahabna lahu Yahya, muka yi masa kyautan ɗa Yahya, wa aslahna lahu zawja. Sashin malamai suka ce aka gyara mahaifan matan, wasu kuma suka ce aka gyara halayenta da ɗabi'unta. Innahum kanu yusari'una fil khairat, da ɗan da uban da matar sai suka haɗu suna tsere, suna ƙoƙarin tsere ma juna fil khairati, wajen aikata ayyuka na me, domin su gode ma Allah abin da ya musu na ni'ima. Wa yad'una na raghaban, suna kiran Allah don abin da suke so, suna kwaɗayin wani abu, suna kiran Allah, suna son aljannan shi. Wa rahaban, suna kiran Allah, suna tsoron azabar shi. Sai ya ce wa kanu lana khashi'in, su suna kankantar da kai gare mu. Ashe Allah na son bawa da bai ɗauki kanshi a bakin ko tsakanin mutane. Yi ƙoƙari ka zama mai natsuwa. Kada dan ka ɗara su a kyau sai ki dinga musu ɗagawa. Kada dan kin ɗara su a yawan riguna ki dinga musu ɗagawa. Kada kin ɗara su a yawan abin duniya ki dinga musu ɗagawa. Kada don kin fi su ilmi ki dinga musu ɗagawa. Ka kankantar da kai. Shi in Allah ya baka ɗaukaka, abin da ake so a gane ɗaukaka ka, ka fi kowa kankantar da kai. Haka ake so ga wanda aka ba ɗaukaka. Sai a same shi mutum mai natsuwa, mutum mai as-sakina, mutum mai ɗabi'an alwaqar. Malakum la tarjuna lillahi mai waqara. A same ka mai nuna kai ba kowa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a hadisi ingantacce, ya ce ma tawada ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Ba wanda zai kankantar da kanshi don Allah sai Allah ya me ya ɗaga shi. Kenan in kai ka ɗaga kanka kace kai ne, sai Allah ya dawo da kai ƙasa. An ji ko? Amma an ka nuna kai ba kowa ba ne, sai Allah me? Sai Allah ya ɗaga ka. Shi yasa yake cewa wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha. Kai kake ɗaga wanda kaga dama, kai kake kankanta wanda kaga dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗi a hadisi ingantacce, kuma da mata yake yi, duk da hadisin ya shafi har maza.
Kowace rai ta shiga ciki, ko namiji ko mace, amma tunda mata ne anan, to yanzu hadisin da ku yake magana. Ta yawa a samu wata a cikin ku tana da ɗagawa don ta mallaki abin duniya, kayan ta yafi na kowa, kazanta yafi na kowa, tana sa suturan da ba a sawa. Jama'a na sa a tamfan 3000, 3500, 4000, tana sa 20,000, 30,000. Wushe nan ta wuce ta sa wannan, maimakon ta kankantar da kai sai ta ringa nuna ita wata ce. Annabi ya ce rubba kasiyatin fi dunya ariyatun yawmal qiyamah. Sau da yawa akwai wanda zaka samu ta tufatu a duniya, ta kai kurewan tufatuwa, tun ana irgawa har an daina ƙirga saboda lissafin ya bace. Allah ya ce zaka iya samun tanji manzo Allah a duniya haka take, ta ɗauka ita wata ce, gobe kiyama sai ta tashi tsirara, wannan kayan babu su. Waɗanda suka rayu a duniya ba kayan sai su tashi su kuma da tufafi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So dai na daga kanka. Allah ya ce ina son masu ɗaukan kansu ba kowa ba. Kina tsakanin ƴan uwa, ki nuna musu ke ba kowa bace. Buɗe ƙofar ki, kowa ya zo ya miki magana. Ki ba da dama kowa ya kawo kuka. In kina da hali ki share, in baki da hali ki alkalimatu tayyiba, manzo Allah ya ce sadaqa. Shi ma wannan menene? Sadaqa. Kada ki dinga canza kawaye saboda matsayinki ya canza. Kada ki canza kawaye. Ma daman nagari ne da su aka taso sun da baki da shi, kin aure wani mutum masha Allah wadata ta zo, sai ki kakkabe talakawan kawaye. Bari annabi ma sallallahu alaihi wasallam sanda yake makafirai da'awa sun ce masa mu matsalan mu da kai, mun ga duk wayanda ke zama da kai matsiyata ne, talaka ba su da kokobo, ka kore su mu mu cike gurbin. Sai Allah ya ce wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kirka sake ka kore su, in ka kore su kai ma zan kore ka daga fadata. Kenan Allah ma na yi da talakawa kenan. Kuna jin abin da Allah ya ce manzo Allah ka kore su, shawara ma ake baka kore su ko? Su Bilalu zaka kora, su Ammaru zaka kora, ko su Suhaibu zaka kora, su Abu Huraira ahlu suffa sai an dafa an taimake su zaka kora, su ne ba a san gani kusa da kai, kore su, kore su ka gani. Allah ya ce wala tatrudil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha, kakka fara ka kore su. Ashe kina da kawaye talakawa, ke ma talaka, yanzu Allah ya canza miki rayuwa ta ni'ima, ta ɗaukaka, ta samu, har yanzu su ne. In wasu sun ƙaru ba laifi, dole idan ajinka ya canza wani abu zai ɗan canza, kamar me? Kila da baki da kokobo, saboda haka ba a hudun kasuwanci da ke, yanzu kin yi kuɗi za a so a yi hudun kasuwanci da ke, eh kowa zai ƙari ya ƙaru, amma na da suna nan. Idan wannan mai kuɗin ta taho ta shigo yadda za ta shigo don tana jin tana da kuɗi, talakan ma in ta shigo a samu haka za ta shigo, hankalinta mai kwance. Ba a sa mata get, ba a cewa a hajiya ke haƙuri ba, ke matsiyata ce, waccan tana da kuɗi shi yasa aka ce ta shigo, in ta zo gate tana ba mu naira 100, naira 200, ke matsiyaciya ba ke ba mu kokobo. Ke mai gidan ki gaya ma mai gadin gate da mai baka da wanda baya baka a wuri na ɗaya ne. Mai baka ya baka ne don yana da shi, wanda bai baka ba ba da matsalar shi zai ji koko da baka, ya wadatu ne ballantana ya baka. Allah yana son masu kankantar da kai, ka kankantar da kai wajen bautan Allah, ka kankantar da kai wajen rayuwarka da mutane, ka kankantar da kai wajen zamantakewanka da su. Kada ka yadda ka dinga nuna ma mutane ɗagawa. Kun ga duk mutumin da bai ɗauke kan shi komai ba a cikin mutane, za ga mutane ma sun fi son shi. Zaka ji ana cewa wannan mai girman kan, in ka gayyace ta ma biki sai ta ga daman zuwa, in ma ta rena ma kura ba za ka ganta ba. Karka yadda da wannan, karka yadda wannan ɗabi'an ta shige ka. Shi yasa mai ahalari ya jera wasu ɗabi'u guda huɗu, dukkaninsu ababen kyama ne. Yake cewa wal kibru wal ujubu wa ru'yatul fadli mai alal khair. Yace girman kai haramun ne, jiji da kai haramun ne, ka nuna kafi wani haramun ne. Ai ba kuma ta tambayan ba ko? Eh, cewa akai hal yahrumu alaihi alkadhibu wa ashbahuhu min alkaba'ir, shin haramun ne ga mukallaf ya ƙarya da makamantan ƙarya daga cikin manyan laifuffuka? Sai ya ce wa yahrumu alaihi alkadhib wal ghibatu wan namimatu, sai ya ce me wal kibru, ya ce wal ujubu, sai ya ce mene wa ru'yatul fadli ala alkhair. Ɗan Uwa masu albarka, mu zama mutane masu kankantar da mene da kai. Malam ya ce almutawadi'ina su ne masu kankantar da kansu, alladhina yuhafizuna ala as-saghiri wal kabir, wanda suna ƙoƙarin tsare doka karama da Allah ya dora musu, wal kabir, da tsare babbar doka, min amrillah, daga cikin dokokin wa Allah, da karama da babba suna tsarewa. In aka ce Allah ya ce kaza, za su yi. In ya ce Allah ya ce a bar kaza, za su bari. Ba sa ɗagawa, ba irin wanda za a ce Allah ya hana kaza, kai da ku ƙyale mu ku kenan. Da mutum ya fara abu hankalin shi kwance, ku ce Allah ya hana, nan gaba ma sai kun ce cin abinci ma Allah ya hana. Ko ba ku ganewa? Wai an gaya mata gaskiya sai ce wai nan gaba ma sai an ce cin abinci ma Allah ya hana, nan gaba ma sai an ce shan ruwa ma Allah ya hana. Kar ka zama haka. Saboda ƴan uwa, mu zama masu kankantar da kanmu, mu zama masu nuna mu ba kowa ba ne, mu zauna da mutane muna ɗaukan matsayinsu cewa su ma Allah ne mai yayi su. Inda ya so ya yi su kamar mu, in mu muke da shi, zai yi su ko ba zai yi su ba? To yadda ka gansu a haka, haka Allahnsu ya so ya gansu. Kuma wannan ba shi ke nuna makaskanta ba ne. Ana iya zuwa gaban Allah kai ka kwaci kanka da kyar, su ko ka ga har tarairaya ake musu, ana musu rakiya. Mala'iku na cewa Allah ya ce mu zo mu kira ki wance ƴar ne, wance ƴar ne. A tsakankanin jama'a kaga ana tsunto wasu bayin Allah wanda a duniya ba su tara komai ba, ba su mallaki kowa ba, ba su mallaki komai ba. A anguwansu ma aka yi kwatance sai an daɗe sannan a gano wace ce ake nufi. Baƙuwa ta zo ta ce da Allah ina neman gidan wata Aisha, ana ce mata Aisha Abdullahi, Aisha Abdullahi, Aisha Abdullahi. Ke kin san Aisha Abdullahi? Sunan ma ni na ma taɓa jin shi. Ke kin san Aisha Abdullahi? Kai, ni ban taɓa jin wannan sunan ba ma. Anan layin kuwa? Ko dai zaurawa ta can gefen? Nan aka ce muku zaurawa ta nan ɓangaren? Ko dai ƙara kira ku tambaya dai. Ko dai ba nan ba ne? Kun san me yasa ba a saurin gane ta ba? Ba kowa bace, bata mallaki komai ba. To ka daina mamaki, a je gaban Allah ka sha mamaki. Cikin lokaci kaɗan Allah ya ce ina Aisha Abdullahi? Wai Aisha ake kira. Yanzu Allah ya rasa wanda zai kira sai Aisha. Ke wance ba a kira ki ba, ni ma ba a kira. Sai an gaya muku abin a riga ne, an gaya muku abin a suna ne, abin a aiki ne. Inna akramakum, ka fi kowa tsoron Allah ka gani sai ka yi girma a wurin Allah. Da wuri ka fi kowa tsoron Allah, wallahi sai ka ga mamaki gobe kiyama, mamaki gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rubba ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la abarrahu. Rubba ash'atha aghbara madfu'in bil abwab. Sau da yawa zaka ga mutum yayi gizo, yayi kura. Ma'anan wannan kalman bai da wani shiga irin na mutane mawadata. In kaga a tamfanta ta kode, hijabinta ya gagari, niqabinta a tsakiyar shi ma an hada an dinke, zanin ma akwai gamin baki, takalmin ya gaba duku ya kai so huɗu. Ash'atha akbar, babu ta haƙura da matsayinta, wanda da za ta je gidan mawadata in ta yi sallama in aka leko madfu'in bil abwab, sai ka ji ana tafi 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 tafi, me ya kawo ki nan? Annabi ya ce irin wannan mutanen da kuke rainawa, kuna kaskantawa, kuna daga kanku, to sun kai wani mataki a wurin Allah. Ku ce mun wani mataki? Sun kai matakin da manzon Allah ya ce wallahi da za su yi addu'a su ce ma Allah ya yi kaza, to Allah kuma cikin gaggawa zai iya yin abin. Ku kuma ku ce a yi, ame a ƙi. Saboda ka daina raina, ko addu'a kake nema, ka daina raina mutumin da kaga matsiyaci bai da komai. Wallahi in ka gan shi ka ce wani don Allah a sa ni a addu'a, ka daina mamaki duk dangin ku sai addu'an Allah bai biya buƙata ba, sai shi yayi Allah ya amsa. Dalili, saboda kawai wani mutum ne wanda ya dogara ga Allah, ya ɗauki kanshi ba kowa ba, kuma ya gamsu da matsayin da Allah ya aje shi, bai raina matsayin ba. Bai zuwa yana ma jama'a kuka da raki, yana ni Allah baya so na, tare da wance maka taso, kalli wance ta sha kwana ta miƙe layi, ko hango ta ba na yi, ni ko gani nan auri ɗaya. Saraka yan uwa masu albarka, ka ɗauki kanka ba kowa ba a cikin yan uwanka, kullun ka zama kaman kai ne ƙasa. To wai ma me amfanin jin wa'azi da karatu ba aiki da shi ba? To kana karatu kana wa'azi, na kai na ɗagawa. Ai mai karatu ba san shi da ɗagawa ba.
Mai jin wa'azi ba san shi da dagawa ba. Dagawa siffa ce ta jahilai. Dagawa da jin kai da nuna isa da ganin fifiko akan wani, wannan siffa ce tawa ta jahilai. Allah ta'ala ka shirye da mu. Ubangiji ta'ala yayyabo ga mutane na gaba, wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da wa'anda suke al mutasaddiqin, ma'ana suna yawan sadaka, suna ba da abin da Allah ya ba su, suna ciyarwa da abin da Allah ya kawo ya ba su, mazansu da wa matayensu, mazansu da matayensu. Al mutasaddiqina me wal mutasaddiqat, maza masu sadaka da mata masu sadaka. Bi amwalihim, suna sadaka da dukiyoyinsu. Yukhrijuna huquqallahi minha, suna fitar da haƙoƙin Allah daga cikin dukiyoyin. Me haƙƙin Allah a dukiya? Alwajiba, haƙƙi na wajibi kaman zakka. Zakka, ƴan uwa masu albarka, Allah ya ambaci zakka a Qur'ani so shurin masaki. Zakka dai, zakka dai, zakka dai. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata. Zakka dai, zakka dai, a dai fitar da zakka, a dai ba da zakka in ji Allah. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Zakka dai, zakka dai, zakka dai, zakka dai. Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fakhallu sabilahum. Fa in tabu wa aqamu as-salata wa atu az-zakata fa ikhwanukum fi ad-din. Zakka dai, zakka dai, zakka dai. Me yasa? Allah ya san inda za a ba da zakka yadda ta dace, ta kamata, yadda Allah ya tsara, shari'a ta bayani, za a samu ƙarancin damuwa na matsatsi a cikin al'umma. Kai da za a koma ma a ce iyakar ƙabila ko dangi, muƙaddara Malam Awwal Musa, iya ƙwariyar danginsu kacal, iya sukar a taɓo kowa wanda baya cikinsu, sai a ce masu kuɗin danginsu kacal su cire zakkansu kuma kasu ba kowa sai ɗan dangin. An gane magana na? A samu Malam Muktar, iya ƙwariyar danginsu, masu kuɗin dangin kacal su fitar da zakka, kasu ba kowa sai 'yan danginsu. Baba Asiya, iya danginsu su kaɗai, masu kuɗin dangin kacal su ware mai zakkarsu, kasu ba kowa sai ɗan dangin. ‘Yan uwa masu albarka, su kaɗai, kar a kai ta waje. Jama'a, za a rage damuwa? Kun yi shiru. Za a rage damuwa? Wani a yau cikin dangin jalinsa a kasuwa da yake juya, yake ciyar da gidansa, yake haƙuri, bai wuce naira 15,000 ba. To sai aka fitar da zakka, aka ƙara mai 15 akan 15 ɗinsa, yanzu ta kai nawa? Kaga da abin da baya siya yanzu zai siya. Shi kuma ka'idar kasuwanci, kamar yadda muke ji daga bakin 'yan kasuwa, yawan jalinka, in Allah ya sa mai albarka, yawan ribanka. Yawan jalinka kuma yawan jalinka, yawan abin da zaka siya. Kana iya siyan kayan siyarwa guda huɗu, biyu suna ja, biyu ba sa ja, kuma duk ka saya. Biyu ana yawan siya, biyu ana jinkiri. Kaga biyun nan da ke ja, kuna ji na ai, za su dinga daga sauran. Idan ya zamo dukkan su ba sa ja, ba su da season, su kawai sai a hankali, to kaga akwai damuwa ko babu? Akwai damuwa. Kana da jali 500,000, sai ya zama abin da kake sayarwa a lokacin ba a son shi a gari, ba a cika saya ba. Kaga Allah ya taimake ka, zaka iya cire kuɗi ka siyo wani kayan da ake buƙata a yanzu. Kaga sai hankalinka ya karkata mai zuwa can. Kaga yawan jali ya sama maka yawan bunƙasan harkokinka. Da za a yi wannan, wallahi rayuwa za ta yi sauƙi. Jama'a, ya tabbata zamanin Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yadda, an ce sai da aka kai matakin da wallahi tallahi ana fitowa da zakka ana rasa mai karɓa. Zakka ba a ce jama'a ina mai buƙata, su kuma saboda tsoron Allah da imani mutane ba sa karɓa su tara a gida, kowa yana riƙe abin da ya san ya mai ya ishe shi. Inda mu ne yanzu kowa zai karɓa, ko kuɗin za su kashe shi, kuma har ya mutu ba zai kashe ba. Amma su saboda imani da tsoron Allah, ga zakka har mai kuɗin ya dawo gida ba mai karɓa.
Saboda duk mutanen da ke gitta shi sun wadata. Kamar yadda zamanin Sayyidina Umar an kai matakin da alkali zai zauna a kotu shekara 2 bai da wanda ya kawo ƙara. Shekara 2 wanda ya kawo ƙara kotu, sai dai ya zauna kawai ya bacci, wata ya je ya amshi albashi, kuma ya zauna a kotu. Me dalili? Al'umma sun yi karatu, sun gane haƙƙin juna. Ni ba zan cutar da kai ba, kai ma an zauna lafiya. Dama ai shiga haƙƙin wani ke sa a je kotu. Me yasa ta kai mijinta ƙara? Ana sa dai kila ya shiga mai haƙƙinta. Me yasa ya kai makocin shi mai ƙara? Kila ya shiga mai cikin fili ne. Me yasa ya kai abokin kasuwanci ƙara? Kila ya ci mai kuɗi ne kuma bai mai ba. Shine kawai. Amma kowa ya gane haƙƙin kowa, ina maganin kotu? Allah ka shirya da mu. Ƴan uwa masu albarka, Ubangiji ta'ala yana yabo ga masu bayar da sadaka, masu ba da haƙƙoƙin dukiyarsu na wajibi, wal manduba, da kuma haƙƙi na mustahabbi, bi qadri hal, gwargwadon halin da Allah ya azurta su, gwargwadon abin da mai suke da shi, suna iya ƙoƙarin su wajen fitar da haƙƙin da ke cikin dukiyarsu. Allah ya yabo ga wayannan mutane, yace walladina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Wa'anda a cikin dukiyarsu akwai haƙƙi sananne na wanda zai buɗe baki ya ce a taimaka, a duba ni, na shiga tsanani, ni mabukaci ne, talaka ne ni, ni maraya ne, ni gajiyayye ne, ya ce haka har ya buɗe baki ya faɗa, kai kuma ka gane tabbas ya kamata ka taimake shi, ka kawo ka bashi. Allah na yin yabo ga masu wannan ɗabi'a. Allah ka ƙaro mana irinsu da yawa. Hadithi ya tabbata cikin Bukhari, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace wasu mutane guda bakwai, yace wayannan mutane gobe kiyama suna ƙarƙashin inuwan al'arshi, duk wahalar da ake sha su ba sa ciki. Na farko annabi yake cewa al-imamul adil, shugaba mai adalci akan talakawansa. Allah ka ba shugabanninmu ikon yi mana adalci. Na biyu annabi yake cewa shabun nasha'a fi ibadatillah, matashin da ya taso, budurwar da ta taso babu abin da ke gabanta face ta bi Allah. Ita bata san rashin kunya ba, bata san fitsara ba, bata san yawon ɗakin samari ba, bata san lalacewa ba, bata san kwanan gidan biki aje ana yawon gidan matasa samari ba, bata san watsewa ba, ita bata san wannan ba. Abin da ta sani kunya da kamun kai. Sai sallah, sai azumi, sai karatun Qur'ani, sai zuwa makaranta, sai halartar majalis, sai shiga mai kyau da ka ganta kaga yar aljanna, kaga mai imani, kaga mai tsoron Allah. Shabun nasha'a fi ibadatillah, ka taso ba abin da ke gaban ka sai son Allah, sai son bin Allah. Sai rajulun qalbuhu muta'alliqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa tana rataye da son zuwa sallah, da ya ji ma lokaci ya tsawo sai ya ce jama'a ku gano mun ko da yau ba wuta ne, na ji har yanzu ban ji kiran sallah ba. So da ba abin da ke zuciyar shi ba ce a kira sallah yayi me yayi sallah, ba abin da ke ranta ba ce a kira sallah ta tashi ta alwala ta sallah. Wannan gobe kiyama sai ta ga ranan abin da take yi, duk wahalar da ake ciki ita tana ƙarƙashin inuwan al'arshi. Waye mutum na huɗu? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa rajulani tahabba fillah, mutane biyu da suka kaunaci juna saboda Allah, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sun haɗu haka haka suka rabu akan soyayya don Allah, ba don ɗayan na da abun duniya ba, a soyayya su akan Allah suka gina ta. Za su yi soyayya akan al'amru bil ma'ruf wan nahyu mai, za su gaya ma juna gaskiya, a yi mai kyau a barwa mara kyau, kawa da kawa, wance za a je fati na bikin wa, na bikin wance, yaushe? Ranar juma'a za ki je kenan. Ai dama ina gaya miki ne, mi ƙoƙari mu je. Ce a wance ba da ni ba, ni ba zan je fati ba, ke ma kuma ina miki nasiha, iyakar gidansu ya ishe mu, mu je mu mata murna, mu taya ta zama, mu mata nasiha, mu mata addu'a, mu mata fatan mai alkhairi. Za su fati saura minti 30 ko awa ɗaya, mu mu dawo gida. Amma ina miki nasiha, in baki ji ba shikenan, ne lokaci yayi gida zani. Kin ji kawance saboda Allah, wannan shine kawance saboda Allah. Amma wance za mu je fati, to ai ni mama na nike ji, ban san ƙaryan da zan mata ba, sai ta koya mata ƙaryan, shikenan an gama. Mama, mama, wai masu zuwa ɗaukan amaryan nan da muka zo bikin nan, wai sai 8 na dare, amaryan kuma ta ce ba za mu tafi ba sai ta tafi. Dan Allah mama amin haƙuri sai 8 na dare. To ki tabbatar da kin dawo 8 na dare. Mara kunya, 4 na yamma za a tafi fatin. Ta yi ma mamanta dabara ne, saboda ba za a dawo ba sai bayan magariba. An gane ai, ki dawo kafin baban ke dawo.
Ta ɗauka na gaske ne, ta ɗauka wayan da aka yi mata na gaskiya ne. Sai a je fatin a dawo, sai an zo nan shashare hodon da aka sa, kayan iskancin da aka sa, da a share, a mai da hijabin musulunci a dawo gida. Mama mun dawo, to tana nan kalau, eh an yi bikin lafiya, Allah ba su zaman lafiya, ke ma Allah ya baki miji na ƙwarai, amin mama. Ta kifa mamarta, ta mai da mamanta wani abu daban. Allah ma sai ya miki jarrabawa. Mamaki na iya kokarinta, to sai kin ga jarrabawa. Ko dai tun wuri ki tuba, tun kafin ƙofar tuba ta kulle miki. Maza ki bari wannan ƙaryan da kuke ma iyayenku, kuna ha'intar su, kuna yaudaran su, suna iya ƙoƙarin su, kuna karya musu aniyar su, kuna karya musu himmar su, kuna lalata musu tsarin su. Wai ku yan yau, duk wayanki daga wayan iyayenki aka san miki, kallon ki kawai suke yi. Duk wayanka daga wayan iyayenka aka san maka wayanka, kallon ka kawai suke, kasta takura ka da yawa. Ƴan uwa masu albarka, wajibi ne mu kula da wannan. Wannan shine mutum na nawa? Na huɗu, mutane na huɗu. Mutane na biyar, rajulun da'athu imra'atun zatu jamalin wa mansibin faqala inni akhafu Allah. Matar da ko mutumin da wata mata kyakkyawa ta kira shi, suka je wuri a keɓe, ta ce wane ba abin da nake so face ka biya min buƙata na, ni nake so kuma ba zan tona ma asiri ba, kuma ba wanda zai san an yi. Ya ce mata ki ya haƙuri wance, inni akhafu Allah, ina jin tsoron wa Allah. Tayi tayi ya gudu. In ta kira waya, the number you are calling is switch off, ba zai kunna wayan ba. The number you are calling is switch off. Ce wannan yaron ma na kira shi ba ya ɗauka, ya zai ɗauka, kina nema ki kai shi lahira, bai shirya zuwa ba. Na shida, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha. Mutumin da ya sadaka kuma da ya tashi yinta sai ya yi ta ɓoye. In tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum wa yukaffiru ankum sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da muhimmancin ɓoye sadaka, gudun riya. In ka bayyana imaninka yana da ƙwari, ka yi a bayyana ka yi, amma in kana jin shaidan na ɗan nema ya girgiza ka, ka yi ta ɓoye don kan riya ta biyo baya. Annabi ya ce mutumin da ya sadaka a ɓoye, hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu, da za a tambaye hagu kin san yawan abin da dama ta ba da, zai ce wallahi ban sani ba, saboda yawan sadakan da kuma ɓoye ta da ake yi, bai ma yadda ya bayyana ta, saboda don Allah yake ba don mutane ba. Don wa yake yi? Don Allah yake ba don mutane. Wannan yana daga cikin mutanen da Allah ke yaba mawa, tana daga cikin mutanen da Allah ke yaba mawa. Ƴan uwa, mutum na ƙarshe a cikin jerin hadithin shine rajulun zakara Allah khaliyan fafadat aina. Mutumin da yana zaune a ƙuryar uwaɗaka a wata kwana, sai ya tuno Allah, ya tuno azaba, ya tuno kabari, ya tuno kamu, ya tuno lahira, ya tuno doguwar tsayuwa, ya tuno hisabi, ya tuno ma'auni, ya tuno sirati, ya tuno ramin wuta. Sai kawai idan shi ya fara zubar da hawaye, yana zan tsira kuwa. Ya tuno raba littattafai na aiki, ya tuno yana cikin fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi ne, ko yana cikin fa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi ne. Hankalinsa ya tashi. Ya tuno yau matajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Ya tuno waja'at sakratul maut bil haqq dhalika ma kunta minhu tahid. Ya tuno yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Ya tuno inna jahannama kanat mirsadan lit-taghina ma'aban. Hankalinsa ya tashi, sai ya dinga kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan mutumin gobe kiyama yana ƙarƙashin inuwan me al'arshi, ba zai je wuta ba. Allah ka sa muna cikin su. Ƴan uwa, mahalli shahid a hadisin mu sadaka. Sadaka, annabi ya faɗi a hadisi ingantacce ya ce as-sadaqatu tudfi'u al-khati'a kama yudfi'u al-ma'u an-nar. Sadaka tana sa a kankare mabawa zunubansa, kamar yadda aka kunna wuta aka ɗebo ruwa aka watsa sai wutan ta yi me. To haka sadaka ke kashe zunubai, ta murus da su a neme su me haras.
Ruwa mai albarka, kin san ke mai laifi ce, kin san kina da zunubai yar uwa. Me yasa ba za ki dinga yawaita sadaka ba domin a kankara zunubanki? Me yasa ba za ki dinga yawaita sadaka ba domin ya zama miki kariya daga wutar jahannama? Annabi ya ce fattaqun nar walau bi shiqqi tamra. Ka ji tsoron wuta, ka kare kanka daga wuta, ko da sadakar rabin dabino, tsagun dabino zaka bayar dan ka kare kanka daga wuta, kai wannan sadakan. Law ma'anarta tufidu taqlil, tana nufin ko da abin da zaka bayar bai wuce kankantan tsagin dabino ba kai. Kenan ko sadakan naira 50 ce, ko sadakan naira 100 ne, ka bayar don Allah, don ka kare kanka daga me? Ban ji ba. Daga wuta. Hadithi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min yawmin yusbihu fihi ibnu adam illa wa malakani yanzilan. Babu wani yini wanda ɗan adam zai wayi gari a cikinsa face akwai wasu mala'iku guda biyu da suke saukowa. Ɗaya mala'ikan fa yaqulu, sai ya ce, fa yaqulu ahaduhuma, ɗayansu sai ya ce Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah mai badawa, Allah ka maye masa fiye da abin da ya ba da. Ta ba da 50, Allah ka bata 500. Ta ba da 500, Allah ka bata 5,000. Kun ji abin da mala'ikan yake miki addu'a, ke ƴar uwa wanda baki a matsa hannu. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Kina bayarwa ga ƴan uwa, kina ba mabukata, kina bayarwa domin ci gaban addini. Wa yaqulu al-akhar, ɗaya mala'ikan sai ya ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah wanda ya kame yaki badawa, Allah ka lalata duke shi. Kun ji abin da shi ɗayan yake ce. Ɗaya ce mai badawa, Allah ka bunƙasa, ka ƙaro, ka ninka, ka maye. Wanda bai badawa, Allah ka sa ya ga karayar arziki, ka sa ya ga tasgaro, ya ga asara. Kun ji abin da ɗayan ke faɗi. Ashe wasu mutane suke jawo ma kansu karayar arziki da kansu, tunda ba sa badawa, kuma Allah ya ce a bayar. Allah ta'ala ka ba mu zuciya mai tausayi, zuciya mai kyauta, zuciya mai alkhairi. Ƴan uwa, sadaka da kyauta suna janyo wasu ababe muhimmai. Na farko, suna janyo soyayya. Duk wanda ka kawo ka ba a daidai gabar da yake buƙata, ka sa son ka ame ban ji ba a zuciyar shi, kowaye bai taɓa manta da kai a cikin lissafin masoya a rayuwa. Abu na biyu, sadaka da kyauta suna haifar da sauƙin rayuwa. In rayuwa ya tsanani, in aka zo aka yi ruwan kuɗi, aka yi ruwan alheri, sai ga kowa yana murna, yana raha. Haka ne ko ba haka ba ne? Na ga wasu mutane a waya ana rabon wani kayan abinci a Abuja, wani Al-Amin Foundation, wani dan uwa da yake anguwan Sunusi yana wurin, su suka yi aikin rabon. In ka ga mutanen da suke karɓa, an yi bidiyo na abin, kowace tana Allah ya kai gaban annabi, Allah ya kaza, kowa da irin maganar shi. An gane saƙon ai, wata na Allah ya kai gaban annabi, wata ana Allah ya kalli abin da kuka yi, wata na Allah ya shirye da ƴaƴa, wata na Allah ya bunƙasa, wata da ta riƙe tsohuwa ta juya ta kalli mutumin ta ce Allah ya kai ka aljanna. Kowa da irin maganar shi, kowa da abin da yake faɗi. Sun zama baya masu goyawa mabukata da marayu da gajiyayyu. Haka ya kamata ke zama a rukunin anguwanki, a tsakankanin danginki, sunanki ya fice ta yadda radda baki, subhanallah, a gane cewa wani babban bango ya faɗi. Na'am, kamar yadda na fita anguwan su Malam Muktar kwanakin bana na faɗi a tafsiri, na ga gidan wani mutum nan layi, nan layi, nan layi, kuma kwana da kwanaki ne ina bin layin, amma haka na ga kullum ana yi. Malam Muktar ya ce shi ya ma dawo gida ne ya samu mutumin ya duba makota na kusa ya aika musu, shi zuwa ya samu nashi a gida. Yanzu shi yake tunowa, wannan ya nuna maka bai manta abin da mutumin, ai ba a manta alheri, ai ba a mancewa, sai dai ba a yi maka ba. Ka gani? Su saboda ka wannan bawan Allah, Allah ya ƙaro mana irinsu da yawa. ‘Yan uwa, daga cikin abin da sadaka da taimako da kyauta ke haifarwa, suna taimakawa wajen tarbiyya. Wanda zai ce ta yaya suke taimakawa wajen tarbiyya? Mutumin da ke da ‘ya'ya a gida bai da abin da zai ba su, ba yadda za a iya ɗauki nauyinsu, kuma suna buƙatar abin rayuwa. Kagan ba ya hankali ba, ‘ya'ya maza za su bazama su nemo abin da suke nema ta hanya mai kyau da ta hanya mara kyau.
Ya mace kuma za ta kula kowane irin dog and donkey, kowane kare da jaki, in ya mata sallama za ta amsa. Tana sa rai ko ba komai ta bashi lokaci aka yi taɗi zai ce ga 200. Kuna gane karatun ai? Tana bashi lokaci aka yi taɗi zai ce ga 200 ko ga 500, ko za ta yi kukan damuwa ya mai ya share mata hawaye, za ta samu kuɗin shan ruwa, za ta samu kuɗin buɗe baki. Kaga taimako ka ba mutane suna da 'ya'ya, to wannan yana taimaka musu wajen tarbiyyar mai 'ya'yansu, domin za su killace 'ya'yan a gida. Ko ba haka ba ne jama'a? Eh, dama abin da zai sa yaran su fita suna watan gaririya babu ne, akwai a gidan, ina za su? Yanzu ke ɗin nan 'yar uwa mai albarka, budurwa 'yar shekara 14, 15, 16 zuwa 20, gidanku akwai wadatuwa na abin da za a ci, ina ke ina kula kare, ina ke ina kula jaki? Ai yayanki sun wadatar da ke. Ina ke ina kula kare da jaki? Amma aka samu akasi babu, sai ki samu ba ma kare ba, ba jaki ba, biri ma sai ki kula shi. Biri in ya zo sai ki kula shi. Saboda ka kyauta, alheri, sadakoki su dinga zagayawa cikin al'umma suna haifar da gyaran tarbiyya. Abu na huɗu da suke haifarwa shine yajlibul amn, yana haifar da zaman lafiya. Matasan nan namu da ake gani ba sa jin magana, Allah ya shirya mana da su. Wasu a ce 'yan sara suka, wasu a ce 'yan shara, 'yan kwacen waya, 'yan fasa gida da fasa shago, 'yan kaza, 'yan kaza, 'yan kaza, su ƙwace kayan mutane, wasu barayi, wasu 'yan fashi. Wallahi daga cikin abin da ke sa wasu su yi wannan akwai tsabar talauci da rashin abin yi. Ka kira shi ka mai faɗa, ka tambaye shi wace sana'a ya iya. In ya ce ɗinki ya iya, ka siyo mishi keken wuta, a kama mai shago, a sai mai kaya a zuba mai, a tallata ɗinkin shi tunda ya iya. Ya samu wuri ya ɗinka riga a bashi 1,500, wanda in ya iya ɗinki ƙwararren tela ne, a yini daga safe ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6 na yamma zai iya ɗinka dogayen riguna da wando na mutum kamar Malam Muktar ko ni ko Malam Awwal, sai ya ɗinka na mutum huɗu. Sallah kaɗai yake fita yana dawowa, sai ya ɗinka na mutum huɗu. 1,500, 1,500 so huɗu nawa? Jama'a 6,000. Mai karasa? Mai karasa? Matashi na kama 6,000 a yini. Mu je ma bai takura kanshi ba, ya dinka guda uku, 4,500. Me ya rasa yanzu? Kuna ji na ai? Ana nan kuma a sami 'ya'yan anguwa a haɗa shi da su ya dinga koya musu ɗinki. Kaga dai shi yanzu an magance lalacewar shi. Kun yadda? Kuma ya zama ma al'umma product, domin gashi yanzu an bashi 'ya'yan mutane yana koya musu me ɗinki. Sannan anguwar ta zauna lafiya. Ba zai ƙara shiga gidanku ya sata ba. Ba maganan ƙwace waya. Su za su dinga ba anguwansu kariya. Ba su barin ɗan ta'adda ya shigo. Shi kuma wancan me ya iya? Kwado da linzami, a aje shi ya dinga yi. Wancan me ya iya? Organizer, a sai mai inji ya aje shi a bakin titi. Wancan me ya iya? Makanike, a sai mai kayan makanike, a samu wani wuri a ɗan kafa rumfa gefen gidan wani a bakin titi, ya tsaya nan ya sa signboard. Wancan ba me ya iya? Gwanjo ya siyar da yanzu ba jali, a bashi naira 5,000, ya je ya duba kayan da zake nema yanzu ya saya, ya fara yawo a gari, Allah ya sa albarka. Wancan me ya iya? Ya iya sayar da tumatir, ya taba zama a bakin dogo, a samu ƙofar gidan wani a nemo kwando uku, ɗaya na tarugu, ɗaya na tattasai, ɗaya na mai tumatir, a siyo albasan naira 2,000 a kasa. Za ka sha mamaki kafin anjima. Za ka sha mamaki kafin anjima. Zakkan mutum ɗaya a anguwa shi kaɗai za ta iya gyara matasan anguwa gaba ɗaya. Mutum ɗaya zakkan shi za ta gyara duk matasan anguwa lalatattu wallahi. Saboda nawa ake sai da keken ɗinkin nan? Akwai na 100,000. Wani ya tashi fitar da zakka yana fitar da zakkan miliyan 2, miliyan 3. To wannan an sai mai keken 100,000 shi kadai, wancan an sai mai injin 60,000 na organizer, wannan an sai mai kayan makanike na naira 25,000, wancan an sai mai kwandon tumatir da tarugu da tattasai, duka bai wuce naira 70,000 ba, an kasa. Wannan an ba su kuɗin gwanjo su kaza. Duk matasan anguwa sun zama shiryayyu, kuma girman shi ya karu a me? A idansa. Kai ɗan shi ƙarami in ya fito to yana da girma a idansu. Ɗan shi ƙarami in ya fito yana da girma a idansu. Ɗa ƙarami Matar shi in ta fito, anti sama, anti ƙasa, antunmu, antunmu, hajiya, hajiya, kowa antun kowa ce ita. In ko ta dawo daga anguwa ta sauka a titi, to ba za ta shigo gida ita kadai ba, masu rakota suna da yawa. In ko aka samu wani aka yi kuskure, wani a bakin titi bai san ta bai gaya mata magana, ta ce an gaya mata magana, to abinda za a rage mai a rai ɗan kaɗan ne. Ba za a yi mata rashin kunya a zauna lafiya ba. Ina gaya muku gaskiya ne, yana haifar da zaman lafiya. Saboda abin da suke fahimta, kuna son su, tunda kun damu da damuwarsu, kun share musu mai hawaye, to ko tunda kuna son su, su ma suna son ku. Shikenan, an gama. Wannan tunanin da zai zauna a cikin zukatan mawadata, si wannan tunanin, ina tabbatar muku wallahi rukunin anguwarka ba za a samu lalatacce ba. Ba za in ko akwai shi, to bari ku ji, zai zama mutum ɗaya, mutum biyu, sauran sun gyaru, sauran za su kori biyun. Ce to tunda ku kun ki gyaruwa, ku bar mana anguwa. Sauran su za su kori sauran, kuma dole su bar anguwan. A samu wani wanda shi karatu yake so, a mai da shi makaranta. A samu wani wanda kwalin shi mai kyau ne, aiki yake nema, a tsaya tsayin daka a yi mai, a nema mai aikin. A samu wanda bai iya sana'ar hannu ba amma ya iya kabu-kabu, a sai masa mashin, a sai masa keke napep. A samu wasu a kai su a je a haɗa su yaran wasu a shaguna su koyi nasu sana'an. A dawo ɓangaren yara mata wanda za a iya ribata zuciyarsu, su kuma a samu wata ƙwararriyar tela, ƙwararriyar tela, a samu wani wuri a kama shaguna guda biyar, a bige su gaba ɗaya su zama dogon shago, a zuba kekuna a ciki ka gani, a zubo mata yaran ta fara koya musu ɗinki. Duk wata 6 a freedom, duk wata 6 a freedom. A cikin shekara ɗaya nan freedom na farko an yaye mutum shida, freedom na biyu an yaye mutum shida, mutum nawa? 12. Su ma sun zama ogogi. Kowace oga a miƙa mata yayan mutane. Duk wata 6 su freedom, a shekara 5 ku gani, anguwa ba ta da matsala, ba talauci, kowa zai magance ma kanshi matsala. Wannan shine abin da ake a kudancin Najeriya. Kun ji abin da suke yi. Haka ake a ɓangaren Yarbawa, haka ake ɓangaren Inyamurai. Inda ba a yin wannan ɓangaren mu a arewa yana da matsala. Mu a arewa an fi ɗan gida ya ja ɗan gida. Kun ji matsalar da muke fama da ita a cikin arewa. Ɗan gida ya ja ɗan gida. Kawai ina ɗan uwana na jikina shine kaɗai na sani, ban san kowa ba. Su ko a can suna ma kowa ne. Na taɓa faɗi a karatu, bari ku ji. Yau a Jami'atul Islamiyya ta Madina an gano a 'yan Najeriya masu karatu a Jami'ar Madina, in ka kasa 'yan Najeriya masu karatu a Jami'ar Madina mutum 100, an gano mutum 70 Yarbawa ne, 30 ne Hausawa. Ku ce malam me yasa? Su a yankinsu abin da suke yi, kamar wannan masallacin, ɗaliban da suka yi karatu a wannan anguwan, kuna ji na ai, an san su. Ko a nan anguwa aka ce ina ɗaliban da suka yi karatu, ba san su ba? Za a iya cewa ɗan wance ya yi karatu, ɗan wance ya yi karatu, ko ba haka ba ne? Jayyid, kwalinsu ake ɗaukowa. Sai a yaya, sai a fara neman scholarship. Idan aka gama samun scholarship, sai a ce to za su tafi Madina karatu. Sai a ce ya za su yi tafi? Jama'a kawai sai a kira alfa, babban alfa, limamin juma'a, sai a zo a ce za a yi wani taro. Sai a kira duk wani mutum da ke zaune a anguwan, da duk masu kuɗin anguwan, da 'yan siyasan anguwan, da kowa ɗan kasuwan anguwan. Ana zuwa a gabatar, a kira su, a yi musu kirari, a gaya musu Allah ne ya ba ku dukiyanku ba don kun bi kowa kyau ba, ba don kun bi kowa kaza ba, ga 'ya'yanku nan. Wanda za a miƙar mai kuɗi a cikin yaran da ake so a tura karatun babu ɗan shi da ya haifa. Sai ka ji an ce ana neman naira miliyan 50, za a biya musu kuɗin jirgi, za a ɗinka musu suturu, za a sai musu abin da suke nema na karatun har su je su dawo. Sai kawai ka ji mutum ɗaya ya miƙe ya ce, ya yi maganar shi da Yarbanci, a matsayina na ɗa kuma mai nufin jama'an nan da ci gaba, na ba da naira miliyan 2. Haba, alfa ya mai addu'a ta minti 5, Allah ya ji kan mamanka, Allah ya ji kan babanka, Allah ya sa suna aljanna. Yana cikin hawaye sai ka ga matar shi ta fito. Shi wannan mutumin Sai ya ce mai gidana ya ba da miliyan 2, ni ma na ba da miliyan 1. A zuba mata addu'a, a zuba mata addu'a, a zuba mata addu'a, zuwa can ɗan shi ashe ya tsumu, sai ɗan ya fito, ni ma na ba da miliyan 1, a zuba mai addu'a. A gidan su kaɗai sai an samu miliyan 10 su kaɗai, kuma yaran da za a tura ba ɗansu ko ɗaya. In aka gama aka yi musu addu'a ta gaba ɗaya, suka tafi gida, a sa wani delegation su je gidaje su yi musu godiya, ce an gode, an gode abin da kuka yi, Allah ya ƙara mu dukiya albarka. Ana zuwa za a sa committee of trustees amintattu su je su yankan ma yaran nan tikitin jirgi, a biya musu komai, a tura su. Wannan yasa idan suka dawo, kun san me suke musu kafin su dawo? Kafin su dawo sai a sanar da masu kuɗin, wana na hanya wannan shekaran zai gama masters ko degree, wana na hanya wannan shekaran zai gama masters ko degree, wana na hanya zai gama. Kafin su dawo sai a je a shaci fili, sai kawai wani Alhaji ya gina masallaci. Yana gama gina masallaci, wannan ɗalibin na dawowa sai ya zama limamin juma'a, mai huɗuba, mai isar da sako, da albashin shi ajiyayye. Kun ji abin da suke mu yanzu. In na baka misali, daga Tudun Wada zuwa Rigasa, da anguwan Sunusu, da anguwan Ma'azu, da Kinkinau, kuna ji na, da Baduko, akwai ɗaliban jami'an Masar da Madina da Ummul Qura, billahi lazi, da Sudan, wallahi tallahi sun fi 200. A cikin su kila mutum 10 suke da masallacin da suke ba da sallah. Ba a gina ba balle su riƙe. A cikinsu 10n biyar suke da makarantar kansu. Ba a gina irin wannan ɗimbin ilimin nasu da suka ɗebo, ai babban abu a gina musu makaranta a ba su riƙe. In ba haka ba za su tafi a banza. Kai bari ka ji, akwai wanda da ya dawo daga Madinan, Albani yana karatu yana ba da misali a ciki, ya ce da ya dawo daga Madinan ya rasa abin da zai yi, ba wanda ya tallabe shi, sai ya je kawai ya shiga ɗan sanda. Ya wuce abin shi, yanzu ɗan sanda ne. Aka ce ya haka haka, ya ce to ni na dawo ba san na dawo ba, kuma na ga abin da zan ci ma ya gagara ta yake, na kakkaba kwali na je na shiga ɗan sanda in dinga samun salari ina cin abinci. Ba cewa aka yi ya shiga ɗan sanda ya yi laifi ba, amma amfanin da zai bayar akan karatun da ya zo da shi bai fi abin da yake yi ba. Ku gane magana na da kyau. Karatun da zai ba da yanzu ya je can zai ba da shi? Ba zai ba da shi ba. Karatun ma haka zai dinga watsewa. Ina magana ne akan almutasaddiqina wal mutasaddiqat. Kaga da muna sadakokin nan, muna kyauta, muna alheri, duk bala'in nan da ke faruwa da sun yi sauƙi. Ai haka yake, na sha faɗi. Kamsu salawat kawai a masallacin Yarba za ka samu suna girmama ɗansu inda ya zama malami, ce to zo ka dinga ba da sallar azahar kaɗai, a wata kuɗinka kaza ne. Me yasa? Saboda ba sa so ya tagayyara ya galabaita. To ni abin da nake so jama'a mu gane shine, ina tunaninmu ya tafi? Muna da irin wannan matasan suna nan da yawa. Kun ga wannan rigasan, in zan fara lissafa muku iya sani na da waɗanda na manta, daga bakin ruwa zuwa cikin gari, waɗanda yanzu suke Masar da Madina, waɗanda suke karatu yanzu haka a me a can ƙasashen, kuma 'yan rigasa ne. Allah ya yawa da su, Allah ya yawa da su. Da sun dawo sai daga sun balle, sai daga sun balle, ballewa suke su bagarin. Me yasa? Su da ko sun dawo al'umma ba a janyo su a jiki a nuna to an gano 'ya'ya ne ku, kuma sanda za su tafi waye ya yi musu tallafi? Akwai matashi da ya bar garin da ya tafi karatu Masar. Sanda zai tafi, na jinjina tafiyan gashi da ƙwaƙwalwa da komai, ya ce malam zan tafi, matsala ta kuɗi. Na ce da yaddan Allah imu imu sai ka tafi. Wallahi billahi haka na dinga kiran matasa a waya, ce wane wane zai tafi Masar, kawo gudunmuwarka. Ya ce malam zan fito nan da ƙarfe 8, kawo gudunmuwarka. Wallahi billahi daga nan majalisi da asuba muka fara haɗa kuɗin. Muna neman naira 160,000 da wani abu. A lokacin ba mu da ko naira kwandala. A nan muka fara haɗawa, mun gama karatun asuba. Na tafi Anas na tsaya, na dinga kiran waya, wanda ya kawo 10,000, wanda ya kawo 10,000, wanda ya kawo 10,000. Aboki da aboki suka aiko min da 30,000. Ina tsaye wallahi ban san sanan na fara kwalla ba. Sai na ce masa maza maza je ka, yar uwar mamanka da kace ta ce akwai abin da za ta baka, je ka karbo. Jama'a, karanci sai da mutane sama da 18 suka yi gudunmuwa sannan yaran nan ya bagarin nan. Kuma duk mutanen da suka gudunmuwa wannan talakawa ne. 10 ce da 5 haka aka hada yake Masar yake karatu. Abin da nake so mu gane shine wallahi muna da matsala.
Muna taimaka ma lalacewar matasan nan, ko mun so ko mu yadda ko kan mu yadda. Lalacewar matasan nan muna taimakawa, muna taimakawa, muna da gudunmuwa a ciki ta fuskar me? Ba ma tallafansu, ba ma tallafansu. In muna tallafansu, mu faɗa me muka yi, me muka yi. An yi lokacin da ɗaliban Madina suka haɗa gwiwa, suka samu gwamnatin Kaduna, suka tattauna da su a aikin haji, da Mal Nasiru El Rufa'i da mai kula da harkokin addinai Jamilu Albani, Allah ta'ala ya ƙara lafiya. Ya suka zauna suka tattauna cewa wayannan matasan na Tudun Wada da Rigasa da Anguwan Ma'azu da Kawo da suka gallabi mutane, ya za a yi ne? Suka ce su sun san yadda za a yi in dai gwamnati za ta ba da gudunmawa. Aka dawo aka samar da senta na karantar da su, Dan Fodiyo a Anguwan Sunusi, senta ɗaya kenan. Filin musabaka na Kinkinau, senta na biyu kenan. Akwai wata santa na uku a Anguwan Kanawa ko Anguwan Shanu. Akwai a Kawo. Su Abdulmajid da suke Madina su suka ɗauki wannan matakin, suka zo malam aka rarraba. Ni ɗin nan sai da aka gayyace na je santan Kinkinau da ni da Malam Ibrahim Adam Almadani, muka ba su karatu. In ka gansu shahararrun ƙannan mu 'yan sara suka, wani da sara anan wanda aka yi mai a baya, wani anan, wani aka, su aka tara a wurin. Malam ka gansu cikin natsuwa, har da yaran mu na nan Rigasa. Na shiga wurin, ina shiga, Malam Ibrahim Adam ma ba san shi sosai ba ni kamar yadda suka san a Rigasan. Ina shiga sai na ji, "Ah, ya malam, kai ne yau? Ah, kai ku gyara zama." Ina ji wani ya ce, "Kai dan kaza kazan ka gyara zama, malam ne zai mana karatu yau." Aka zazzauna, na ce la ilaha illallah. Muka yi musu karatu suka natsu. A cikinsu saƙon da muka bayar, aka samu wani wanda ya fi su fahimta, ya miƙe ya yi musu abin da ake ce matalhisi, irin muraja'an nan. Kun ga an kira mu akan kaza, an nuna mana kaza. Jama'a, an yi iya ƙoƙari a samu gudunmuwoyi dan a nema musu sana'a, domin an ba gwamnati shawara a lokacin cewa ko an ba su karatu, in ba ƙoƙari an ba su mai sana'a ba, to za a koma gidan jiya. Ban sani ba, ba za a ji daga bakina ba a ina matsalar ta faru. Gwamnatin ce ba ta goyon ba gudunmawa ba, ta ina ne, akan hanya ne, a rijiya ta ba da ruwa ne, goga me ta hana, ban san yadda aka kare ba. Tsarin ya lalace. Tsarin me nace? Ya lalace. A lokacin nan har muka yi kira ga masu hannu, ga masu faɗa a jin cewa to akwai wasunsu da suke prison a dalilin irin wannan matsalolin. In har an yadda, muna so tunda an fara karatuttukan nan za a yi ƙoƙari a gano sunayensu. 'Yan Tudun Wada guda kaza suna prison a dalilin sara suka, 'yan Rigasa guda kaza suna prison a dalilin sara suka, 'yan Kawo, 'yan Anguwan Ma'azu, 'yan Kabala, 'yan kaza. Za a tafi a biya kuɗin mai fine, wato abin da ake ce matara, dan a yi mai fito da su, a haɗa su da wannan 'yan uwan, a ci gaba da karantar da su, amma fa a nema musu abin yi. Ta ina matsalar ta faru, abin ya tsaya, oho. Jama'a, ana son a samu zaman lafiya? Ana so? Ana so? Sai irin waɗannan matasan an janyo su, an nema musu me za su yi. In ba haka ba, kana so ka ci, shi ma yana so ya ci. Kana so ka sha, yana so ya sha. Kana so ka sa sutura, yana so ya sa sutura. Namiji ne yana so ya aure, kana da mata, yana kallon ka kullun da matarka. Yau ka ce mai an mun haihuwa, gobe ka ce mai an mun haihuwa. An gaya ma shi ma ba zai haihu ba ne? Shi ma bai san yadda ake haihuwan ba ne shi ma? Ka taimake shi mana. In a danginku ne, ku janyo shi. Ce kai zo, a danginmu kake, ba ma san abin da kake, zo me matsalarka? Ban da sana'a, zuwa baka sana'a. Killace shi wuri guda, a daina kyaran shi, a daina kyamar shi, a bi shi a hankali. In san da ya lalace ya fara shan wasu ababe, hatta wajen hana shi shaye-shayen, a bi shi a hankali. Kar a ce dole rana ɗaya, to yau za mu jawo ka kasuwa, za ka zo shago, amma daga yau ka bar shan kaza. Ba haka annabi ma ba haka ya gyara kafirai ba, kuma shi ba kafiri ba ne, shi musulmi ne dan musulmai, lalacewa yayi. Annabi ma ba haka ya gyara, ya dinga gyara mutane ba. A'a, yana zuwa kasuwan yana dan hafa abin da yake afawa, ana bi a hankali, ana yi a hankali, ana yi a hankali, ana yi a hankali. Wallahi wata ran ba sai kun ce ya bari ba. Radda ya zama mutum, ya ga yanzu yana hudda da wa mutane, wallahi an ce ya sha ba zai sha ba. Akwai wanda, bari ku ji jama'a, kawai da aka ɗora shi a wani abu, Sai aka fara tura shi, shi yake zuwa wurin manyan mutane yana kai sako. Sai yana jin kunya ya shiga cikin su, ana jin shi da warin taba da wiwi. Kai da kansa ya ce kai na bari, na bari. Ya ce haba, ka dinga shiga cikin mutane su suna kanshi, kai kana me? Da kanshi ya bari. Ba wanda ya mai wa'azi ya ce ya bari, da kanshi ya bari. Ya ce ina shiga cikin mutane ido na ja, da kanshi ya daina. Sai gashi ya zama mutumin kirki. ‘Yan uwa masu albarka, sadakan nan da kake gani, Allah na son masu yinta, Allah na ƙaunar masu yinta, saboda tana rage damuwa, tana haifar da zaman lafiya a cikin mai al'umma. Kun yadda? Kun yadda? Wayannan yana daga cikin abubuwan da sadaka ke haifarwa. Na ce kuma ya kamata a riƙe su. Tana jawo soyayya, kyauta, sadaka suna jawo soyayya, suna sauƙaƙa halin rayuwar da mutane mai ke ciki, suna taimaka ma mutane wajen tarbiyyar mai ƴaƴansu, domin talauci na ɓata tarbiyya. Kuna gane saƙon? Sannan yana jawo zaman lafiya a cikin mai al'umma. Ka kalla ka gani, in akwai wani yaro mara ji a unguwanku wanda bai jin magana, yanzu a faɗa da shi, gobe a faɗa da shi. Idan kai kana daga cikin wanda kake ɗaukan abu ka bashi, to za ka zamo daga cikin wanda in ka ce ya bari sai ya ga ya bari. Ni na ga wannan da yawa, na ga wannan da yawa. Ko wani yaro da na sani, lokaci ina jami'ar Kaduna haka, in na tashi biyowa ta Abuja Road zan tsallako a mashin, tsakiyar titi yake shiga ya haka, kowace mota sai ni ba mashin ne ba, ni ba mashin ne ba mai taya biyu, amma tsakiyar titi yake zuwa ya haka, sai na wuce sannan masu mota mai su wuce. Ran nan sai wani ya ce mun, wai malam, wai me ya haɗa ka da yaron nan ne? Mun ga daga ka zo sai ya je titi ya tsara titi. Sai na ce ba komai. To shi kuma yaron ko a ina nake zo ya mun sallama, ce malam ni da kai ba ƙarya, ban ci abinci ba ne. Ce shi ne matsalar ka? Eh, a sha ajiya ci abinci. Shi kenan. Karka ci ko riga ban taɓa bashi ba, kuɗin abinci ne kawai, ban ci abinci ba ne. An yi kuskure wata rana, ya tare wani ya riga ya taho a guje, ta yadda ko ya taka birki za a samu matsala. Wallahi yaran nan akwai gora a hannun shi, wallahi dukan motar mutumin nan yayi. Sai da na ji wani iri, na aje mashin na zo, don kada mutumin ya ɗauka ni na sa shi, kuma ni ban sa shi ba. To ni waye, ciyaman ne ko gwamna? Ba kowa ba ne. Haka na sauka na ce me yasa kai irin wannan ɗanyen aiki? Ya ce malam kawai mutane suna kallo ana sa musu hannu, wallahi malam sai ka wuce. Ce la ilaha. Abin da ke faruwa kenan. Wani ya taɓa bugan min mashin ya lalata min mashin a daidai angon su malam Muktar a Abuja Road. Ganganci ya min, sai bugan min mashin daga kusa da gaban Zaria Road kaɗan. Sai na ji haushin bai tsaya ba, sai na tafi da sauri, sai na je na sha gabansa can wajen Abuja Road, sai na yi parking a tsakiyar titi. Ina sabkowa na janyo ƙofar motan dan ya fito in ji dan me zai buga min mashin ya wuce abinsa. Wallahi ashe ni ashe ban san na yi kuskure ba. Kun san kuskuren da na yi? Ashe wayannan matasan suna gefe, wayanda suka san ni. Sai suka taso ba tambaya suka fara kai mu mutumin nan nushi. Su mu tambaye me aka yi ba, ba basi. Babu malam me ya faru, sai gani ni nake kwatan mutumin. Ni mutumin ni nake kwatan shi. Ina na shiga uku. Yanzu aka kashe mutumin nan a ce ni na kashe shi. Wai daidai ana dukan shi, ashe ba komai a hannunsu, ashe wani ya juya ya je gefe, ashe screwdriver ya ɗauko. Allah sai ya nuna mun screwdriver zai zo ya soka mai ne ba. Allah ya nuna mun, sai na riƙe shi nace me haka? Ce malam ba san darajar masu daraja ba ne, ya zai buga ma mashin bai baka haƙuri ba. Sai wani ya ce, wani mutum mai hankali sai zai ce mai motan, to kai riga saba irin ko ina bace, in kai ma mutum banna ka dinga tsayawa, ka mai banna ka taba dan dangi, gashi nan dangi za su taron maka. Na ce to fa lalle wannan shine dan dangi. Kar ka kara ka rage, ba abin da ya haɗa da su, ban shan abin da suke sha, ban zuwa inda me suke, ba abokaina ba ne, a shekaru gaba ɗaya na me na girme su, dukkan su ba wanda ban girma ba shekaru, kawai bai wuce za su zo su yi maka gaisuwar mutunci, malam assalamu alaikum, wallahi yanayi ne aka ce ungo, malam wallahi ba ni da lafiya. Akwai wanda zai ce wallahi malam typhoid ne ke damuna, na sha magani ya ki warkewa. Sai na ce je ka wancan asibiti. Yana shiga sai na kira waya, Sai na ce ai treating sa kuma a gwada jininsa, ai mun lissafi ina zuwa. Kawai na je na samu ma an ma ɗora shi a gado, an ma sa mai ruwa, an sa mai alluran bacci, yana bacci. Sai na ce to masha Allah. Da ya farfado an jima, ya ce ya gan shi a kwance aka baka ma san ka kwanta ba kenan. Ce to malam ne ya ce ai a kula da kai, a baka magani, ai komai aka lissafi na ba da. Wannan bawa Allah zuwa yanzu na zama kamar uban shi, kamar uban shi. Ni na gano in za a ja su a jiki, a ba su abin yi, duk wannan matsalar za ta kare, duk za ta kare. Maganar mutum ya dinga da yini yana saka wani gida zan shiga da daddare, wa zan bige, wa zan make, haba ina wannan tunanin a wurin shi yana da abin yi. Amma ka duba fa yanzu ba suna nan suna sake-sake ne, kai wace kwana za mu je ne an jima da yamma, wa za mu bige, gidan wa za mu, tunanin ba kenan. Dan kasuwa na tunanin ya nemo ma gidansa, ma'aikaci na tunanin kaza, ke kina tunanin kin je gida me zaki dafa, shi tunaninsa gidan wa zai fada. So da baya da tunanin da ba wannan ba. Wannan su ne almutasaddiqina me wal mutasaddiqat. Ƴan uwa masu albarka, Ubangiji ta'ala yana son kyauta, yana son sadaka, yana son taimako. Mu zamo muna da irin wannan ɗabi'un, suna rage damuwar al'umma, suna sa soyayya. Duk wanda kake taimaka mawa yana fahimtar kana son shi, kana kokama rayuwar da me yake ciki. Hadisi na ƙarshe da zan karanta zai taimake mu sosai wajen yin taimako. Hadisi ya tabbata cikin Muslim. Wata rana wani mutum yana tafiya, shi kaɗai yake tafiya, kawai sai ya ji wata murya a cikin girgije, a girgije tana cewa isqi hadiqata fulan, isqi hadiqata fulan, girgije je ka shayar da gonan wane, girgije je ka shayar da gonan wane. Mutumin nan sai ya ji an ambaci sunan wani mutum a cikin girgije, an ce girgijen ya je ya zubar da ruwa a ina, a can gonan. Ya ce wallahi fatanaha, ya ce sai na ga girgijen nan ya karkata ya nufi wani wuri, zuwa can sai na ga ruwa na sauka nesa da ni. Ya ce sai na matsa tafiya, na ta sauri, ne ta sauri. Ya ce ina zuwa sai na ga ruwa duk ya kwanta a tsakanin kunya da hanyoyi da kwata da waye. Ya ce sai na hango wani mutum yana ta amfani da fatanya ko magirbi, yana ta buɗe hanyar ruwa, ruwa ya shiga gonansa. Mutumin nan yana zuwa wurin wannan mai gonan sai ya ce masa, ya fulan masmuk, wane dan Allah ya sunanka? Mutumin nan da Allah ya sunanka? Sai ya ce sunana wane dan wane. Sai ya ji ai sunan nan shine sunan da ya ji an faɗi a cikin mai girgije. Sai shi kuma mai gonan ya ce don Allah me yasa ka tambaye ni sunana? Sai ya ce ina tafiya ne sai na ji a girgije an ce ma girgijen ya je ya shayar da gonan wani mutum, sai aka ambaci wannan sunan. Shine ne ta sauri ni ko in ga ina ruwan ya sauka kuma waye mai gonan. Sai ne san an ganin ka, don Allah ma tasna'u fiha, kai ko gonan nan in ka noma ta me kake da ita? Sai ya ce an zo wurin. Sai ya ce duk sanda na noma gonan nan idan na girbe sai in kasa kashi uku. Ya ce kashin farko sai na duba duk wani mabukaci da ya kawo kuka ko yake maƙwabtaka da ni ko a cikin dangina na me na je na bashi kashi ɗaya. Kashi ɗaya sai in aje a gida da ni da iyalina. Kashi ɗaya ya zama iri sai in aje in damuna ta me ta faɗi sai in maida gona in je in yi me in shuka don wani ya ƙara fitowa. Sai ya ce lallai kam matsayinka ya kai har a wurin Allah, ana kiran sunanka yana a sama, a sama ake kiran sunan shi, ana ce mai girgije ya je ya shayar da gonan shi ruwa. Ba abin mamaki ba ne har a yau. Ba ana yin ruwa ba kaga ruwa a ƙarshen kwalta babu shi a bakin ruwa, kaga ruwa a tudun wada kaga babu a rigasa, ko ka gani a rigasa ka gani babu a tudun wada, sai ka ji kuna waya da mutane suna cewa an musu ruwa ko kuma ba a yi muku ruwa ba. Abu ne mai sauƙi, mutane 100 su noma, gonan wasu yayi kyau na wasu ba, kuma makota ne. Me dalili? Allah in ya ga dama ruwan sai ya sauka a can bai sauka a nan ba, ko kuma ya sauka a ko'ina ya albarkaci can bai albarkaci nan ba, ya sauka a ko'ina ya yi macen tasiri bai manan tasiri. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wannan ba zai gagare Allah ba. Yar uwa mai albarka, ki dinga taimako, ki.
Ki dinga alkhairi, hannunki ya zama a buɗe. Annabi ya ce yadul uliya khairun min yadis sufla, hannu na sama mai badawa shine mafi alkhairi fiye da hannu na sama mai karɓa. Allah ta'ala kai ma zuciyar mu tarbiyya ta zama mai taimako, ta zama mai badawa, ta zama mai alkhairi. Mala yana ce mun lokaci, in banda haka saƙon da nake da shi akan maganar sadaka yana da yawa, amma ba komai, lokaci bai kare ba insha Allah. Allah muke roƙo ya samu dace. Za mu tsaya a nan lura da lokaci, akwai tambayoyi sai a amsa gurgudu.
Mai wannan tambayan take cewa, wai malam, menene hukuncin sa gashin ido? Tambayar ta biyu, wai idan gashin ta ja ne, za ta iya shafa mashi wani abin da zai koma baki?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya kamata mu lissafa ma mata wasu ababe da suke wanda ba musulunci ba ne. Ƙarin gashi ba musulunci ba ne. Canza launin fata ba musulunci ba ne. Sa gira na ƙari, artificial ƙarin gira, gashin ido kai, ba musulunci ba ne. Aske gira aje ayiwa siranta shi ba musulunci ba ne. Yin wushiriya ta ƙarfi da mai da yaji, wai don a ce mata mai wushiriya, saboda an ce mata masu wushiriya in suka yi murmushi suna kyau, ba musulunci ba ne. Ba musulunci ba ne. Barin kumba masu tsawon nan da ake zako-zako, wanda yau ya zama sunnan mata, ba manya ba, ba musulunci ba ne. Duka wayannan gaba ɗayan shi yahudanci ne. Duk suna daga cikin abin da shedan ya ce sai ya sa al'umman manzo Allah tana yi. Tsine masa akai a suratu An'am, la'anahu Allah. Da Allah ya ce na tsine ma, sai ya ce ni ba zan shiga tsinuwa ni kadai ba. Oh, maimakon maka nemi a yafe ma, sai ya ce a ba na son yafewan, amma ba za ka tsine min ni kadai ba. Sai ya ce la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum falyubtikunna adhana al'an'am wala amurannahum falayughayyirunna khalqa Allah. Canza halitta ne nawa na Allah. Duka wayannan haramun ne da nassin hadisai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ki bari, ki bari, ba ɗabi'a bace. Kar ki dinga ganin wasu 'yan boko marasa tarbiyya suna yi, ke 'yar addini ki dinga komawa ke ma kina yi, ai ba daidai ba ne. Dan boko mara addini ya je abin da ya dace da shi. Kul kullun ya'malu ala shakilatihi, kowa ya duba irin layin sa ya je ya aiki a layin. Kai layin ka na addini ne, ina ruwanka da shirme? Ka kyala mashirmanci ya shirme, kai mai addini ka sanya riganka ta masu wa addini. Ka sani in ka mutu ba mai addini ba, aljanna ba taka bace, don aljanna ta masu addini ne. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. كرك يدك متفاتي أكن تفركين مسلمتي. الله كشير يدم. A gashin kai, wai wata tana da gashi ja, wai ta iya sa mai domin gashin yayi mai ya baki, mai baki ya canza shi zuwa wani kala, ko mai wani kala ya canza shi zuwa baki. Tambayan da zan miki shine, asalin ki waye yiki? To baya son canzawa. Inda aka yadda kurum shine ga mu maza a abu guda ɗaya. Me shi? Ina da wa baki, ina nan ina nan sai nayi wa furfura. To an yadda in sa ja ba baki ba, domin sa baki yaudara ne. Ina so ne in nuna mutane ni ban tsufa ba. In na je neman budurwa a shekara 5, ai ko kuma 5, ai shekara 15 ta yadda da ni, irin ta gani ban tsufa ba, to ba a yadda ba, sai dai a sa ja. Ba za ku ga wasu maza suna yin me? Suna sa ja ba da lalle haka ya halatta a musulunci. Wannan hadithin ya fara ne akan baban Sayyidina Abubakar, lokacin da manzon Allah Abubakar ya kawo babansa gaban manzon Allah dan yayi me? Ya musulunta. Abubakar ya kawo baban shi gaban manzon Allah dan ya musulunta. Annabi sai ya gan shi duk yayi wa furfura, sai ya ce a canza furfuran nan da ja. Kaga ya zama sunna, ba laifi in kai haka. Kuma in ka bar shi da furfurar ka baka yi ba, ba laifi, sai a fi ganin kama da mutunci da daraja, da an ganka za a ce masha Allah. Kuma dama annabi yana cewa Inna min ijlalillahi ta'ala, yana daga cikin girmama Allah ta'ala, ikramu dhi shaybatil muslim, girmama ma abocin wa furfura wanda yake musulmi. Kaga mai furfura ka daraja shi, ka mutunta shi, ka girmama shi, girmama Allah ne. Allah muke roƙo ya samu dace.
Wannan tana cewa don Allah mala dan yi nasiha game da wasu daga cikin 'yan mata wanda suke yaudaran iyayensu cewa za su je sallah asham sai su wuce gurin samari.
Da farko dai muna tausaya ma rayuwarsu, su rayuwarsu muke tausaya mawa. Muna tausaya ma rayuwarku matuƙa da kika kasa gane darajar da Allah ya miki, da ya kamata ki bari a biyo ki, ke kike bi, kin faɗi wallahi, kin faɗi. Ai mace gwal ce, mace gwal ce. Ba ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ba wata rana? An ɗauki wata daga cikin mata ne akan dabba ana tafiya, sai ya ga kamar ana jan linzamin dabban da sauri, sai ya ce rifqan bil qawarir, dan Allah ku bi su sannu sannu, su tangaran ne. Ku kalle da manzo Allah ya daraja ku. Ya ake mu'amalantan tangaran? Ban ji ba. Yanzu idan kina da plate ɗin roba, plate ɗin roba, zaki iya ba yaron ki abinci a plate ɗin roba, ƙaramin yaro in ya gama ci yayar nan ki je ki tsunto shi, kina zuba mai abinci a tangaran. To me yasa? Ke ma kin san me zai faru? Annabi ya ce ku tamkar tangaran ne, kayan karau ne, shi kuma kayan karau bin shi ake a hankali. Yanzu mutum ya siyo kwai, ɗanyen kwai a crate, ya ake tafiya? A hankali, a hankali, a hankali. Me yasa? A kasu fashe. Saboda mata kuna da kima, ya kamata ku kimanta kanku. Kuma kina ha'intan iyayenki, kuma Allah zai saka musu. Kuma muna tsoron rayuwarki, domin wayanda suke bari kina zuwa wurinsu ba mutanen kirki ba ne. In mutumin kirki ne, yadda zaki zo tarawihi ya kamata shi ma a same shi a tarawihi. A same shi a tarawihi. Kuma dama Annabi ya ce kake ka aure kowa sai mai addini. Kin ga shi wannan ba mai addini ba ne tunda baya zuwa tarawihi. Annabi ya ce game da tarawihi, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda yake tsayuwar ramadana na tarawihi ko tahajjudi yana mai imani da fatan lada a wurin Allah, an gafarta masa abin da ya gabata na me? To shi yana can makale bai neman gafara. Shi yasa yake so ki zo ku ƙara saba ma Allah. Ku bari, girman ku ne, mutuncin ku ne. Allah ya sa ku bari, Allah ya shirya da ku.
Wannan ta ce wai tana yin sallah ne sai yaro ya mata tumbuɗi, to menene matsayin wannan sallar?
Ta share, shikenan sai me? Ba wani matsala a ciki. Ta share kawai. Kuna yin wata magana sai ku ce wai najasa ne. Waye ya ce najasa ne? Waye ce muku najasa ne? Dan adam, wannan dan adam ɗin miyansa ba najasa ba ne. Ba kwa jina? Majinansa ba najasa ba ne. Abin da zai fito haka daga bakinsa ba najasa ba ne. Kawai almuhim ya faru tunda wani abu ne da zaka ji kaman kyankyeni, sai ka me? Ka share ko ka wanke, an wuce wurin. Allah ya sa mu dace.
Wannan wata na azumin nafila sai ta manta ta ci abinci. To za ta ci gaba da azumin ne ko kame baki za ta yi, ko azumin ya karye?
Malamai sun ce da azumin nafila da azumin farilla duka suna da fatawa iri ɗaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da in an yi kuskure aka ci abinci. Annabi yana cewa man nasiya fa akala aw shariba fi nahari Ramadan, wata riwaya kuma man akala aw shariba fi nahari ramadana nasiyan, duk wanda ya ci ko ya sha a yinin Ramadana da mantuwa, fa inna ma at'amahu Allah wa saqah, Allah ne ya ciyar da shi kuma ya me? Ya shayar da shi. Magana ta ƙare. Allah ya samu dace. Saboda haka za mu taƙaita a nan. Malam Muktar mai ɗaukan karatuttuka yana da yayansa da ke kwance baya da lafiya ƙwarai, kuma jikin ya yi tsanani. A sa shi cikin addu'a, yana baran addu'a. Ciwo ne na zuciya, Allah muke roƙo da ya warkar da shi. Jinyar da ake Allah ya sa ta zama kafara. Da sauran marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Kowa da damuwarsa Allah ka yaye mana. Abubuwa da damuwa da suke damun ƴan uwa can da can, mu da sauran ƴan uwa duka Allah ka yi mana maganin su. Wanda suke neman abin da za su ci ba su da shi Allah ya ba su. Masu neman abubuwan bukatu ba su da shi Allah ya ba su.
Allah ta'ala ka biya mana bukatunmu baki ɗaya. Allah ka amshi ibadunmu, ka amshi addu'o'inmu. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa tamu. Fitintunu da musibu da ke faruwa da kisa can da can, Allah ka kawo ƙarshen sa. Masu hannu a ciki, in masu shiryawa ne Allah ka shiryar da su, ba masu shiryawa ba ne Allah ya mana maganin su. Allah ta'ala ka shiryar da shugabanninmu, Allah ka ba su ikon yi mana adalci, Allah ka nuna musu daidai ka ba su ikon aikatawa, ka nuna musu kuskure ka ba su ikon gujewa. Allah ka saka mu malamanmu da alkhairi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنا ننشي قبل سيد فوم.